Su mu'amalarsu da sauransu sauransu da wurin ayyuka kusan guda 10. Amma mafi girman aikin da yake da kulle shine na wata-wata. Ban sani ba, wakilan matasa sun san cewa duk wata akwai abin da ake kaiwa iyalan shaidai? In an sani, shin matasa suna taka rawa wajen wannan? Ni dai na san kama a halkanmu, ka tambaye ni halkar gaskiya na tuna musu asiri. Mun yi wani tsari, muka ce a bema sistoci gidan shahidi guda ɗaya, a bema matasa gidan shahidi guda ɗaya, mu ga ya za su. Har yau ɗin nan babu ko ɗaya daga cikin wanda suka tsaya da kafafunsu, amma alhamdulillah su sistoci sun daga ɗan tattaro abubuwa suna kawo mana muna sawa. Amma ba sani ba, manya kuma mutane sun taɓa kawo ko muna jin ba su taɓa kawo ko kwabo ba. So da haka by implication, inda za ka ɗauka na gidan shahidi mu ce ba za mu ba shi ba, muka ba su da matasa, zuwa yanzu watanni kusan shekara guda ba kai musu komai ba kenan. Abin da yake nuna kenan, sistoci sun ɗan ba da wani abu, amma matasa babu komai. Kuma waye su waye suka fi kuma jin su tafi su shahada ɗin nan? Matasa ne. To kuma babu wani grassroots, babu wani foundation, babu wani commitment ga iyalan shahidai. Har sai sa ya kasance za ga cewa mu yan welfare, idan muka ga tsoho, muka san cewa yana da 'ya'ya sun kai 10, yana ƙoƙarin zai tare gaban muzahara, gaban mu ɗan yake. In ya shahada mun san fa to rashin baccin mu ya ƙaru. Domin ba tashin hankali a ce an bugo ma gidan shahidi an ce babu abinci. A ƙaddara kuma a ce kai ma ba ka da halin, to babu tashin hankalin da ya kai wannan. To da Allah da yake muna magana da wakilai ne, muna da wannan ayyukan ana yi, kuma a sani cewa wasu 'yan uwan sun tsaye suna yi. Ya kamata wakilai su tafi da wannan saƙon na kula da iyalan shahidai. Kamar yadda Malam Sambar rana ya ce mun je Rimin Gado, yake cewa wannan aikin da muke ba mu cancanci mu aikin ba, wato alaƙar mu da Ubangiji ba mu qualifying mu wannan aikin ba, kawai dai liɗifi ne, wato kasancewa almajiran Malam Hafizahullah kawai muke yi. Amma wannan aiki ne sahibul asr wal zaman, wannan aikin su ne. Kuma idan aka wuce wannan marhalar ba kai ba, an sha kenan. Yanzu Iran za su je suna neman wasu tattaro a kula da iyalan shaidai, babu su. Da haka lokaci ne wakilai su ba zama su je su yi aikin nan. Iyalan shaidan nan, gidan da muke da shi mafi yawa a garin nan gabaki ɗaya gida ne iyalai 16 ne, shi ne mafi yawa. 19 abubuwan kai ya sai sabon titi za su yi mai gyara ko 19 shi ne mafi yawa. Kuma a lokacin nan mutum ɗaya ne ke ciyar da iyalai. Mu argument ɗinmu kenan, babu wani gidan shahidi da ya kamata ya sha wahala in mun yi abin da ya dace. Saboda a farko a da a baya wannan gidan mai 19 mutum ɗaya ne ke ɗaukar nauyinsu. To idan kuma dukkanin sai yan uwa suka zo aka haɗu za a kula da shi, dan Allah bai kamata su ji daɗi fiye da da ba? Ko da yaya muka haɗa, ko da mai 50 20 ne aka yi. To da Allah ina ga wakilai su ɗauki wannan saƙon a yi in aka tashi aka yi aikin za a yi, musamman dai ma matasa su shigo a cikin aikin nan a yi zaɓe za su ji ya yaye gare su. Amma ba ya kasance muna ƙara-ƙara ba cewa wannan ɗan abin da aka fitar da jadawalin baya fita. Alhamdulillah, wasu wuraren ana ta aiki, kamar yadda na ce ana ta aiki. Idan ya kawo mutum baya ciki za a yi ta yi ne babu shi. Wannan kenan. A ƙarshe da yake an ce babu lokaci, a wannan aikin ana yi, za a iya tuntuɓar wakilanmu. Kuma kamar yadda na faɗa ranar da aka yi wannan ɗin yaye da wannan ɗin sana'o'i na iyalan shaidai, za a iya sayan kayayyakin ma yanzu a hannun iyalan shaidai kuma a kai musu. Wannan yana da mahimmanci sosai, irin sabulan nan da ake da makamantan wannan. So sa ƙarshe abin da zan yi, da yake ana magana da matasa ne, cewa nasiha da zan yi wa matasa da ƙarshe shi ko kuma dukkan mu ma dai gabaki ɗaya. Abin da sai da bisa wallahi ko suke magana cewa ɗan uwa ya gyara kansa shine babban gudunmawar da zai biya harkar nan. A ciki mu je makaranta wasiyar Imamu Khomeini. Wasu ya karar abubuwa na kamar guda 16 ne. Akwai wanda suka shafi mutum tsakaninsa da Ubangiji, kamar mutum tsaye da sallah, yawan zikiri, rage bacci a sallolin dare. Akwai wanda suka shafi neman ilimi, akwai wanda suka shafi yana kira akan dogaro da kai, akwai wanda suka shafi mu'amala.
A cikin wasiyarsa, in ban manta ba, ta 15 yana cewa matasa ku girmama manya. A cikin wasiyar Imam Khomeini ta 15 yana cewa ku girmama manya. Wanda ke kuma wannan shine challenge ne da yanzu ake ciki, wannan yaƙin ruwan sanyi da duniyar kafirci take wa musulmi, wanda yake ta kai ga a Iran ana yaga hoton Imam Khomeini, ana yaga hoton Sayyid Qa'id, a Lebanon matasa suna yaga hoton Sayyid Hassan Nasrallah, a Iraki ana yaga hoton Sayyid Sistani da sauran malamai. Ta kai ga a markazozin 'yan uwa har sai an ba da gadi, ko kuma wasu ayatollah sai an ba da gadi, masu gadi da gare su. Na fi taba jin Malam Yakubu wani program da muka ji a California cewa sai a zo markazi sai a rubuta gobe za a rusa wannan ginin. Ko matasa saboda an sa musu wani irin tunani, kuma wannan tunani ya fara shigowa. 'Yan uwa, ya kamata a ce matasa sun kula, su ne fatan wannan al'umma, su ne jarin wannan, su ne jarin makaman da sai ya faɗa. Babu wani kuka duba, babu wata koyarwa da take tafiya a ce wai babu wani mai girma a cikinta, babu wani mai girma a cikinta ba Allah ce ko sai guda, sai mutum ɗaya. Babu wata tafiya, ko tafiya lalatacce tafiya ce. Ana cewa ko a gidan giya akwai babba, wannan gaskiya ne. Ko a gidan magajiya akwai magajiya. To da balle kuma a zuwa addini. To da aka dan mutum ya ce maka babu wani babba, wannan ba koyarwar addini ba ce, ta ma saba ma tunani, ta saba ma ilimi, ta saba ma komai in dai sunansa hankali ne. To da ya kamata matasa a mai da hankali, aiki ne wannan tafiyar, ba wai wani abu daban ba. Allah ta'ala ya tabbatar da mu, ya sa ƙarshen mu shahada ce. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Har wayannan ashararan ma bayan waƙi'a suna ayyana mana cewa suna kiran lambar mu yan uwa almajiran Sayyid Hafizahullah, suna cewa mun kai mu miliyan 25. Wannan sunansa kiran lamba. Ko mun kai mu miliyan 25 ko mu kai mu miliyan 25 ba, ba dai abin da ya shafi wani ba ne. Amma mu abin da muke kallo ko abin da muke fata shine lambar gaskiya ta mutanen da suke ɗaga hannu in an kira sunan malam su ce labbaika ya Alzakzaki. To wannan lambar bisa waƙi ba ta kai miliyan 1 ba, ba ta kai miliyan 1 ba, har yanzu ba ta kai mutum 100,000 ba. Mutum 100,000 wannan lambar. Su azzalumai suna mana kiran lambar mu miliyan 25, amma mu mun sani wannan lambar in dai mutum ya san kansa kuma yana yin aiki da sanin da yawa kansa, to wannan lambar sai dai za mu koma wa maganar Alhaji Ado matasa ne ko sai mu ce to Allahumma ighfir li dhunuba allati tahtiku al-isa, Allahumma ighfir li dhunuba allati tunzilu an-niqam, Allahumma ighfir li dhunuba allati tahbisu ad-du'a, Allahumma ighfir li dhunuba allati taqta'u ar-raja. Sai dai in za mu koma wannan, amma in ba wannan za mu koma ba, wannan lambar ba ta kai 100,000 ba. Abin da ya sa na ce ba ta kai 100,000 ba shine dalili ya sa muna da alaƙoƙi masu ƙarfi da sauran zonatoci a mu'assasance. Akwai zone guda bakwai da ake da shi duk ƙasa, farawa da zone ɗin Abbas Musawi da zone guda ɗaya, cewa inda 'yan uwa za a sami mutum 100,000 su sauke haƙƙin shuhada a wata shekara mu'ayyana, to in mutum 100,000 suka ba da haƙƙin shuhada, to za a samu miliyan nawa?
Miliyan 120. In kuma mutum 1,000, a mutum miliyan 1 suka ba da 1,200, za a samu miliyan 1,000 da miliyan 200, biliyan 1 da miliyan 200. To mu kwakwafa mu kaddara cewa mun kai 100,000, duk da a aikace ba mu kai ba. To mu kaddara takdiran cewa mun kai miliyan 1. To tun nan da aka assasa mu'assasatu shuhada, mu'assasa ba a taɓa fara shekara aka ƙare ta, mu'assasa ta zo ta ƙirga ta yi aiki kaza, ta yi aiki kaza, ta yi aikin misali mutum miliyan 40 a shekara, kuma ga ranar miliyan 60, miliyan nawa kenan? Miliyan 100. To mu'assasa tun da take, tun da malam ya kafa ta, ba ta taɓa anin miliyan 100 ba a shekara tun ran da aka kafa ta to date. Kaga sai mu ce ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda yasa na ce wannan taron addu'an iyayenmu ne, iyayen ɗakinmu, shine wani lokaci muna zagayen, muna ga yanki, wani sub yanki ne, sub zone ne na Niger. To haka mun dawo aiki, sai muka zo aka zazzauna, sai kamar in kalli Malam Ibrahim Roni ne sunan ka ko Malam Ibrahim Dawo, sai in kalli Dr. Bala Roni. Ko in ka kalli, idan kalli fuskar shi sai ya ga, sai daga duk ta yi furfura. Shi ma sai ya kalli fuska ta ya ga furfura ta bullo, sai aka ciccire huluna sai ga furfura ta bullo. Daga wannan sai takaici ya fara faɗuwa cewa yanzu ga shi duk ma'aikatan mu'assasa duk sun fara furfura, amma kuma babu waɗanda za su zo su yi taking over, su karɓi wannan aikin, su ɗora su ci gaba. Ba kuma babu ma'aikatan ba, a'a, idan sun zo yanzu duk an kwashe tsawon shekarun nan, malamanmu da manya-manyan masu magana, ba wata aya, ba wata ruwaya, ba wata dabara, ba wata magana wadda ta ƙare ba a faɗa ba, wadda ta rage kai ba a gaya wa 'yan uwa ba cewa haƙƙin shuhada haƙƙi ne a kan 'yan uwa, ba abin da ya rage. Ƙaru wallahi ma cewa duk ranar yawan shuhada a idan 'yan uwa ne, maulanmu dalilin mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala malam Zakzaki yakan cire haƙƙin shuhada na shekara ya biya nasa, ya biya na 'ya'yansa, ya biya na iyalinsa, ya biya na mahaifansa. Kuma idan an dawo daga yawan shuhada a wannan mahallin da muke, mu 'yan yankin Imam Hussein alaihi salam zone, a wannan yankin dattijo ruwa ne aikin sannu. To a nan yake cire haƙƙin shuhada ya biya. Amma idan an koma sai abin ya zama labari, sai ya zama ta malaman balaga da suke cewa in kalamar rasu zanaban, jela ta dawo ka, kai ya koma jela. Ya zama abin tsoro kenan ko? Kuma an sha bayani cewa batun haƙƙin shuhada wajibi ne daga cikin wajibobin addinin mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi aliyun waliyullahi labbaika ya El-Zakzaky. Dakata, Yake handling wayannan abubuwa ɗin. Amma tun da ba mu da lokaci, muna dai fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar mana da fatan da muke da shi akan matasa su fahimta yadda aka gane a nan, tun da wakilai ne, su je su ganar, ya zama saƙon ya yaɗu ko ina an san shi, ya zama a tashi da slogan "One fata, one brother, one fata, one sister." Idan muka yi wannan, to ina tabbatar maka wallahi to shi kenan ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Ya Rabbal Hussein bi haqqil Hussein ishfi sadr al Hussein bi zuhur al hujja wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.